Yan uwa, ina so da Allah ku ɗan ban lokaci da kuma hankalinku game da wasu jawabai da Sheikh Albani ya yi game da mas'alar shugabanni da ya kamata a zaɓa. Na farko dai muna neman taimako wajen Allah da kuma zaɓin Allah. Saboda lamarin Ubangiji in aka bashi aka bar komai a hannunsa to ya fi kyau. To but amma bai hana wato wasu abubuwan in sun wakana mutane su duba da kyau. Allah bai hana mu mu amfani da dabararmu da hankalinmu ba. Hujja ce ma hasali cikin rayuwa mutum ya duba da hankalinsa. Kuma Hausawa suna cewa yadda na gaba ake ganin zurfin ruwa. So saboda haka wannan ƙadiyya ta abin da ya shafi wa za a zaɓa to ya rage ga mutane. Amma dai wannan jawabi ta Malam Albani Zaria zai haskaka maka me ya kamata ka yi. Saboda Malam Albani Allah ya bashi wata firasa da yake da shi, hangen nesa. Amma ko shakka babu, zaɓen mutumin da bai da lafiya cikin harkar siyasar ta Najeriya babban hatsari ne. Kuma ƙasa irin wannan da ke cike da matsaloli da rashin lafiya, a ce an zaɓi mara lafiya abu ne mai ban wato ainihin hatsari. Da haka ya kamata mu yi taka tsantsan bayan ba mu Allah zaɓi, sannan mu duba mu da kanmu, mu duba yiwuwar me ya kamata mu yi don ganin mun kawo wa'inda za su tsaya su yi abin da ya dace a ƙasar.
Da duk za ku sa ya shugabance ku jama'a, sai ya zama me? Yana da lafiyayyen ido da kunne, komai nashi zanzan yake. Ba wai a je a ɗauko mutumin da sai an shafa mai hoda jama'a kamar biredi, an tsayan mishi da babban riga, a zo a tsaye da shi tukuna kafin kamera ta fara aiki, eh, sannan wani na tsaye kusa da shi ko da zai faɗi. Ba irin wannan ba, ba haka ba sam.
Idan kun yi alkawari ku cika. Da wannan nake kira ga mai girma shugaban ƙasa, ka yi wa 'yan Najeriya alkawari kamin zaɓe za ka kawo matsalar tsaro ƙarshe. Mai girma shugaban ƙasa, ka ji tsoron Allah a cika wannan alkawari kamin a sauka. Allah ya bashi ikon cikawa. Mai girma shugaban ƙasa, ka yi wa 'yan Najeriya alkawari sanda kake kamfen cewa in ka zama shugaban ƙasa matasa za su samu aikin yi. Mai girma shugaban ƙasa, a ji tsoron Allah, wanda ma ƙoƙari a cika kamin a sauka. Allah ya bashi ikon cikawa. Gwamnonin Arewa, duk kun yi wa al'ummar jihohinku alkawarin kawo ƙarshen matsalar tsaro. Ku ji tsoron Allah, ku cika wannan alkawari, ku iya bakin ƙoƙarin.
Wannan jawabi da Sheikh Muhammad Kabiru Gombe ya yi, abin da nake so ne in ta hankali game da wannan abu ne wanda mun daɗe muna kira a kai, wanda kuma ya wajaba ga duk malamai su ringa kira a kai. Yana daga cikin mas'alolin da muke samu. Kamata ya a riƙa duba mas'ala wacce ta shafi wane in ya wakilce ni ya yi magana a kai maslaha kaza za ta haifar, da kuma in mafi galiban ba su yi magana ba mafsada kaza zai faru. Akwai matsalolin Najeriya ya wuce yanzu a ce an ba ma wasu malamai wakilcin su riƙa tattauna ta ko su riƙa maganganu a kai. Kamata a ce kowane malami ajandansa yau da gobe, lokaci bayan lokaci, a riƙa maganganu game da mas'alar ƙasar nan. Ni na shaida a ƙasar nan akwai malaman da duk abin da zai faru a ƙasar nan ba za ka ji sun yi magana ba, kuma malamai ne na sunna. Wasu ma malaman yankunan su ne ke cikin masifa, amma ba za ka taɓa jin shawararsu ga gwamnati ba, ko jawabinsu, ko jan hankalinsu, ko yin nasiha ga shugabanni, walau ko da suna yi sirran, amma dai akwai abubuwan da maslaharsa ya fi wanda wato a bayyane kenan, a yi shi alaniyatan. But amma sai ka tadda mas'ala ta girmama, sai mu koma gashi mutane suna ci gaba da shiga masifa. Mas'alar da ya kamata in ni na yi magana, wane ya yi magana, za a saurare mu ko kuma za a ji cewa lalle akwai babban matsala a ƙasar nan, sai a bar mutane tsiraru, malamai ba su wuce biyu zuwa uku ba, su riƙa tattauna ta. Tsakani ga Allah, bana ganin cewa akwai maslaha cikin barin abubuwan da ya shafi al'ummanmu, wanda al'umman nan ba su da wata gatan da ya wuce mu sai kuma Ubangiji.
Kuma mu ne suke da aminci da mu a matsayin mu na masu karantar da addini. So saboda haka gaskiya wasu malaman akwai buƙatan gyara cikin lamuransu, ba mu san dalilin su na ƙin yawan sa baki cikin maganganu na matsalolin ƙasa ba. Sai dai a ta kuma mu mun sani yana daga cikin jawabi da malamai suka yi, musamman shi Abu Zaid al-Qayrawani cikin risalarsa yake cewa idan limami zai yi huɗuba ranar Juma'a, to ya wajaba ga liman ko kuma ya dace da liman da in ya hau minbari ya duba maslahar al'ummar da suke ciki da yanayin da ake ciki da halin da ake ciki, a yi ma mutane huɗuba a kai. Ƙasa ana cikin yunwa, a yi ma mutane huɗuba akan ya aka yi aka shiga yunwa. Zalunci ake, a mutane huɗuba akan a gyara a daina zalunci. Amma sai ga malami ya hau minbari ga mas'ala ƙila ma a jiharsa, kuma yana da sautiya da in ya magana za ta kai. Amma sai ga ya hau minbari yana magana, yana ma jawabi game da tsarki, yana ma jama'a jawabi game da aure, yana ma jawabi abubuwa dai ga dai su nan. To gaskiya wannan babu babin maslaha cikinsa tsakani ga Allah. Wannan a fahimta ta nake ganin bai dace ba. Allah ta'ala ya ƙara ma Asadus Sunna lafiya. Yana daga cikin malaman da yana suka matsa da su Malam Bello Yabo wajen kan matsalar ƙasar nan, ko da akwai kurakurai muna roƙon Allah ya gafarta musu kurakuransu. Amma me abin da suke shine daidai. Ba shiru ba ne mafita ga ƙasar nan. Allah ya ƙara ma Dr. Sani Rijiyar Lemo lafiya, malami na hadisi kuma malami mai yawan tawalu'u da sauransu. Duk shirun Dr. Sani Rijiyar Lemo akwai matsalan da in ta taso yakan kwatanta yi magana akan zaluncin shugabanni da abubuwa makamantan wannan. Akwai matsalar da ba wakilta ba ce, idan an duba maslahar kowa ya magana, kowa ya magana. Tsakani ga Allah, shirunmu da kuma nuna ko girma ne ko menene ko in kula ne, wallahu a'lam. But muna kyautata ma kowa zato. Amma lamarin ya kamata a duba halin da muke ciki da matsalar da muke ciki a ƙasar nan ya girmama da ya kamata a ce kowa a majalisinsa saƙo yake aikawa. Ba mu 'yan kuci kujawan 'yan ɗalibai da za mu aika jawabi ba. A manyan malamai sun yi jawabi ya fi karɓuwa. So a shugabanni kuma su ji tsoron Allah, mu duba makomanmu da kuma koman mutanenmu. Kuma wallahi duk mutumin da ya yi shugabanci a Najeriya ba magana ce ta a'a ka tara kuɗi ko ka zama shugaban ƙasa wani ba, a'a, da na sani zai biyo baya. Ko da kuwa ka yi adalci akwai da na sani, saboda iya delaying ɗin shiga aljanna a sa ka kawai ka jinkirin shiga aljanna ma matsala ce, bare kuma a ce ma ba za ka shiga ba saboda shugabancin da kai babu adalci ko babu ko in kula cikin abin da talakawa suke fama da shi a ƙasa. Saboda haka wannan mataki nake ganin cewa ya wajaba ga shugabanni da malamai, sarakuna, duk da akwai masu ƙoƙari, but amma wasu kam akwai matsala tsakani ga Allah. Yawwa, dole mu gaya ma junanmu gaskiya. Ina gaskiya ina da jawabi game da wannan. Yana da kyau mutane su ji tsoron Allah. Mu duba maslahar mutane. Mutane sun ba da amana kuma an ci wannan amana. Mutane suna cikin tagayyara a ƙasar nan, wasu sun tagayyara, sun wahala, wasu sun shiga harkar da ba ta dace da su ba. Dole yasa suke faɗawa cikin muyagun ayyuka. Mata da dama wasu sun zama mazinata saboda neman abin da za su ci. Wasu ga su nan matasa ne sun zama ɓarayi, wasu ga su nan abubuwa dai kala-kala. To ya wajaba mu duba wannan lamari ko dan kar mu je kiyama Allah subhanahu wata'ala ya tuhume mu kan abin da muna da iko a kai, amma mun ƙi mu yi abin da ya dace. Shiru ba shine mafita ba. Akwai abin da mas'alar kowa ya kamata, yanzu kamar kisan wannan malami, kowa ya kamata a ce duk wani wanda sautinsa yake da sautiya ya kamata ya fito ai ca ai maganganu. To amma da kisan mutumin nan malamai nawa suka yi magana? Ni dai iya gani na Sheikh Asadus Sunna da Sani Rijiyar Lemo, waye waye, ni ina ga wa'inda na ganin ma ba su wuce wayannan ba, da kuma ɗalibai. Muna kira gaskiya a duba lamarin, a ja hankali kuma a duba. Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu damar yin gyarawa, ya ba mu damar yin abin da ya dace, ya tsare mu, ya tsare imanin mu, ya kama ƙasar nan zaman lafiya da shugabanni.